إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 15 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 5 ga watan biyu shekara ta 2023. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 847 daidai cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Sheikhul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Awal Adam Albani Zaria, Allah ya da rahama, ya assasa a wannan gari don cimma manufofin da awasa, da fatan Allah ida nufi. Muna cikin kitabu Ahadithul Anbiya. Jiya mun kwana inda malam ce babun wa inna Ilyasa laminal mursalina. Wato ga wani babi wanda yake bayan cewa lalle Ilyasu yana cikin manzannin Allah Maɗaukakin sarki. A cikin suratul Safat, idh qala liqaumihi ala tattaqun, ma'ana yayin da annabi Ilyasu ke cewa jama'arsa, shin ba za ku kiyayi Allah ba, ba ku ji tsoron Allah ba? Atad'una ba'alan ko wa tadharuna ahsanal khaliqina, yanzu kwaje kuna bauta Ba'al. Malamai sun ce sunan gunki ne ko gunkanya ko sunan wani ne ma dai, wani abu ne da ake bautawa da ba Allah ba. Atad'una ba'ala, yanzu za ku je ku bauta gumaka, wa tadharuna ahsanal khaliqina, ku bar mafi kyawun masu halitta in akwai. Eh, Allah rabbakum, haka ne ko? Allah Ubangijinku ne ko? Allah rabbakum wa rabba abaikumul awwalina, wanda Allah shine Ubangijinku, ubangijin iyayenku tun na farko ɗin nan ko? Sai mene? Ban ji ba. Fakazzabuhu ko? Fakanu wa innahum lamuhdaruna, suka kareta shi, kuma lalle su mutanen nasa za a tara su a filin kiyama, za su yi cincin, za su yi assembly a gidan wuta. Yawwa, fakadzabu wa innahum lamuhdaruna. Sai mene gaba ayar? Illa ibadallahi mukhlasina, sai dai bayan Allah waɗanda Allah ya tsare. Al-mukhlasina, nakan jo suna fassara wannan ba mukhlisina masu ikhlasi ake nufi ba. Al-mukhlas shine wanda aka tsare, aka bashi kariya, aka tseratar da shi. Al-mukhlis shine mai tsaro. Da haka mukhlasina jam'i ne na al-mukhlas, ba jam'i ne na al-mukhlis ba. Da sai a ce mukhlisina.
Ina fatan fahimci wannan abin. To illa ibadallahi mukhlasinin, sai dai bayan Allah waɗanda Allah ya tserar da su. Wa tarakna alaihi bil akhirin. To shi annabi Ilasa mun bar mai zance da za a ringa ambatan shi da alkhairi a cikin 'yan baya da su kamar mu kenan yanzu haka. To malaka wannan aya ne ma'ana ishara cewa annabi Ilyasu ɗaya daga cikin annabawa ko manzannin Allah Maɗaukakin sarki. Wajen fassara ayar sai malaka ce qala ibn Abbas yuzkaru bi khair, ma'ana wa tarakna alayhi fi akhirina, za a ringa ambatan shi da alkhairi, shi annabi Ilyas kenan. Salamu ala Ilyasin, amince tabbata ga Ilyasu. Ga wani ga muku wasu na cewa Ilyasin dangantuwa ne ga Ilyasu, da haka jam'i ne na Ilyasiyu. Ina fatan fahimta. Yawwa, to haƙiƙanin magana shine ba wai jam'i ba ne, luga ce kaman a sunan shi, kaman Jibrilu akan ce shi kuma mene? Jabra'ilu. Jabra'ilu yana da luga ta kai guda na wajen faɗin sunan annabi abin mala'ika Jibrilu. To shi irin wannan ne malamai suka ce ita ce zance mafi nagarta. Sannan warshi abin da yake cewa ne mene? Salamun ala aliyasina, amince tabbata ga iyalan Yasin. Shi dai wannan annabi Idrisa din, abin Ilyas din kenan. Sai ce inna kadhalika najzil musina. Allah ce yadda kaga haka muka tseratar da annabi a Iliyasu, muka bashi nasara, muka aje mai zance yabo na gari a bayan bashi, haka muke mutane suka kyautata. Kuma wannan alƙawarin haka yake, dan Allah ce inna kadhalika najzil muhsin, haka muke sakan kawa masu kyautata ayyuka. Har yau in ka kyautata, Allah ba zai demolition ɗinka ba, ba zai baka ka tafi a banza ba, sai Allah ya bar ambato a gare ka ko yaya ne. Ina fata an fahimci wannan abu. Shi za ga mutum ya mutu shekara aru aru amma tamkar yana raye. Yanzu ka duba da rasul Imam Malik shekara nawa? Sama da 1000 da wajen 200 da nawa rasul Imam Malik. Amma yadda ka san yana nan, wani ma sai a damba da shi kace Maliku ya kuskure. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Damba sosai, wani ma sai ɗauka in kai kabbara ma ba zai bi ka sallah ba, dai yana ganin kai anya wani ma mutumin koya dai. To haka Abu Hanifata, ka duba da Allah ya bar ambatan shi shi ma. Kun fahimta? Kai da kake nan ne kake malikiya baka mewa baka jin Abu Hanifa sosai. Amma ka je wajen ƙasashen India, Afghanistan da wasu wurare da ake hanafiyanci ka gani. Zai ga ana mai kambi al-Imamul A'azam, suna jinjina shi ga abin nan. ‘Yan Shafi'a su ma kaske kallon Imamu Shafi'i, haka Hanbaliya suka kallon Imam Ahmad Hanbali. ‘Yan Zahiriya kaske kallon Dawud Zahiri da Muhammad da ɗansa Muhammad da kuma Ibn Hazm Zahiri da suka zo da haka. Ina fata kun fahimta. Haka nan Sheikhul Islam, haka nan manyan malaman musuluncin da ka san su ɗin nan, haka da mutanen kirki a cikin mu da alhazan ƙasashen mu, za ga yanzu Allah ba masu ambato. Kamar mu a nan Zaria sai ga Allah bar ambata mene? Alhaji Haruna Danja, ana ambatan shi da alkhairi har yanzu. Wa tarakna kadhalika najzil muhsinina wa tarakna alayhi fil akhirina, ana ambatan alkhairi. Haka Alhaji Ahmad Ida ya shiga ciki, Haji haka Alhaji Maji, ko ba haka ba? Hakan nan Malam Hudu Cikaji, za ka har yanzu dai irin su Babu Ahmad, Allah ya bar ambatan su ana masu fatan alkhairi. Irin su Malam Albani, su Malam Jafar Abubakar Gumi kam gashi nan hadith wala har ta ƴan boko cikin suka abin kirki ma za ga sakashin wane ne sa wane ne, za ga akwai ambato na tare da su. To idan mutum ya kyautata, Allah bai bar shi haka, sai Allah ya bar ambatansa. Ma'ana zai samu rabo na addu'o'in mutane. Allah samu dace. Kaza inna kadhalika najzil muhsinina, yadda kuga haka muke sakan kan masu kyautata aiki. Innahu min ibadina almu'minina. To adan sai ya fito kuma da lamirin zuwa ga shi Ilyas din. Lalle shi annabi Ilyasu domin yana ga cikin bayin mu'mine, mutane masu gazgata Allah. Al-imani huwa at-tasdiqul jazim, wato gazgatawa wanda babu shakka da rawa akai a cikin imani. To haka Allah madaukakin sarki ya ba annabi Ilyas cewa min ibadina almu'minina. Wato wannan ya samu babban yabo jama'a.
Yau Allah da kanshi ce kai mumini, to aka gama morewa. Duk fafutukar da muke da ni da ƙofa, shi ba mu samu imanin nan. Imanin ya tabbata, ko ba shi muke ba? Me ya kawo ka taso tun daga Samaru ko tun daga unguwarka ko da ba imanin kake nema ba? A tabbata. To shi sai Allah ya ce innahu min ibadinal mu'minina, dashin bayan mu mu'minai. Ina fatan fahimta. Shi yasa sabon manzon Allah sallallahu alaihi suka tsira kowa saboda siffanta su da imani da Allah yake yi. Har ma yana cewa ulaika humul mu'minuna, sai ce mene? Haqqa. Wato kan ma kai aka kawo tauki da haqqan, bayan ce ulaika humul mu'minuna ya ishe su, amma sai Allah ce kai haqqan, haƙiƙanin imani kana iman mu'minai, wannan su ne mu'minai. Allah ka tashe mu tare da su cikin aljannar firdausi. Allah sa mu dace. Sai ce wa yuzkaru an ibn Mas'ud wa ibn Abbas anna Ilyas huwa Idris. Akan hikaito, shi yasa Imam kai ce wa yuzkaru, saboda shi ma bai da ingancin magana ba. Ana hikaitowa cewa Abdullah dan Mas'ud da Abdullah dan Abbas, malamai da cikin sabai, suna cewa ai Ilyas dai shine kuma Idrisa. Ina fata kun fahimci wannan abun. To wannan magana kamar gabatar muku a jiya a sauri sauri cewa lalle bata tabbata ba, mutum biyu ne daban-daban. Idrisu kakan Annabi Nuhu ne, Iliyasu kuma cikin annabawan Banu Isra'ila ne. Ina fatan fahimta. Kaka na akwai tazara ma mai yawa tsakaninsu, tunda bayan Nuhu sannan aka samu Ibrahim, sannan Yaqubu, sannan aka samu wane? Aka samu Yusuf, daga cikin aka samu zira, aka so gasar suka Annabi Musa da Isa da kaga akwai tazara. Da haka annaba ne mabambanta guda biyu. Duk da Ibn Hajar ya inganta asarin Ibn Mas'ud, amma da malaman sun raunata cewa wannan asali, wannan magana bata tabbata ga dan Mas'ud cewa ba Ilyasu shine Idrisa ba. Allah sa mu dace. Malam ce babu zikiri Idrisa alaihi salam, babu zai mana ambatan bayani game da ambatan Annabi Idrisa, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Bukhari da kai sai ce wa huwa jaddu Abi Nuh. Shi Annabi Idrisa kakan baban Annabi Nuhu ne, ba kakan Annabi Nuhu ba, kakan baban shi. Mataki uku kenan tsakaninsu, ba mataki biyu ba. An fahimci abin ko? Wa yuqalu, kuma ana cewa jaddu Nuhin alaihi assalam, aka ce kakan shi ne kuma Allah aminci Allah tabbata a gare su. Ma'ana malamai suna magana guda biyu, wasu sun ce kakan baban shi, wasu sun ce kakan shi ne. Ala ayati halin dai Idris wani mutum ne daban, ba abin nan ba Iliyasu ba. Malai ce qaulillahi ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, wa rafa'nahu makanan aliyya, mun daga Annabi Idrisa zuwa wani bagire maɗaukaki. Wa rafa'nahu makanan aliyya, madaga zuwa ga wani bagire maɗaukaki. Wa dhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabi, wa rafa'nahu makanan aliyya. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace. Da haka a hadisin za mu ji a kissar da za mu zo mu ji Idris yana sama ta nawa? Sama ta huɗu. Ina fata mun fahimci wannan abun. To akan ita wannan daukakar da Annabi Idris ya samu makanin aliyan, akwai Isra'iliya da yawa sun cika littafan tafsiri. In ka ɗauki littafin Qurtubi diya ka kawo ko bai tarjihi bai ta kaza da kaza ba, haka ya kawo zuwa maganar, haka suke kawo malamai, amma galiban su Isra'iliya ne, cewa wai Annabi Idris yana da wani da aboki ne cikin mala'iku, wai sai ce shi ma fa yana so ya dan bi shi ɗin nan ya ga can al'alamul ulawi, shine wai sai shikenan wai sai ya goya shi. Kun gane? Kawai sai gwa fiwu sai a can sama ta, to kuma a daidai da je sama ta hudun kuma wai sai aka yi sa'a annabi ya Allah ya aiko mala'ikan ɗaukar rai kuma, to ya zo ɗauki ran Annabi Iliyasu, Annabi Idrisa. Ina fatan fahimta. Yawwa, sai ce kuma ya tsaya a sama ta huɗu ne wai ya ɗauki ran shi a wajen. Har mala'ikan na mamaki, a'a, ya mutum na bayan ƙasa na can tsandaurin ƙasa a ce kuma a ɗauki ran shi a sama ta huɗu. To ya ta wasu kawai sai karo da Idrisa a sama ta huɗu. Ina fatan fahimta. Wai sai ce kai Allah mai iko. Ina fatan fahimci wannan abun. So wannan magana ce ga ta ba isnadi tabbatacce, Isra'iliyat ne.
Kuma ba mu da buƙatar wannan magana tun da annabi faɗa ba. Sannan akan ce kuma wai ya ce yana sai sama ne, shine aka mai fuffuke shi ma ya bi mala'iku. Ina fatan fahimta. Suna cewa kuma yana ga cin wanda suke nan da ransu, cewa annabi Idris yana nan da ransa, annabi Khidir shi ma yana da ransa, duk shekara suna zuwa aikin hajji, sannan a shekara sau ɗaya suke cin abinci. Wato tatsuniya ta yi yawa akan wannan ƙisoshin mala. Ko bana wato mana Isra'ila sun yawa akai, wanda mafi ƙarancin mata ga zama ɗauka shine la tusaddiquhum wa la tukadhibuhum. Ba za mu gasgata ba, ba za mu abin nan, ba za mu ƙareta su ba, ba kuma za mu ne ba, ba za mu ƙareta ba. Ina fatan fahimci wani abu. An ce wai ya taɓa zuwa sun ci abinci da shi da sahabi Anas ne ko wane ne, gashi nan dai aka ji abubuwa dai ga sun game da abin nan. Amma abin da ake buƙata mu sani game da Annabi Idrisa, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Qur'ani: wa dhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyyan wa rafa'nahu makanan aliyan. Mun ɗaga shi zuwa wani matsayi wanda ke maɗaukaki, shine zuwa can sama ta huɗu insha Allah ta'ala. Amma wani Isra'iliyat a rabu da su. Su kuma mutane galiban sun fi son in an zo irin wannan tatsuniyar mutane suka fi so wannan labaran, a ringa cewa ka ai gashi gashi a sha dare ana ba da labari. Allah kyauta. To malam sai ce qala haddathana Abdanu qala akhbarna Abdullahi qala akhbarna Yunus an az-Zuhri wa hawwala as-sanad qala haddathana Ahmad ibn Salih qala haddathana Ambasatu qala haddathana Yunus عن ابن شهاب قال قال أنس ابن مالك: كان أبو ذر رضي الله عنه يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: خرج على سقف بيتي وأنا بمكة، فنزل جبريل ففرج صدري، ثم غسله بماء زمزم، ثم جاء بقسط من ذهب ممتلئ حكمة وإيمانا فأفرغها في صدري، ثم أطبقه، ثم أخذ بيدي فأعرج بي إلى السماء. فلما جاء إلى السماء الدنيا قال جبريل لخازن السماء: افتح. قال: من هذا؟ قال: هذا جبريل. قال: معك أحد؟ قال: معي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. قال: أرسل إليه؟ قال: نعم. فافتح. فلما علونا السماء إذا رجل عن يميني أسودة وعن يساري أسودة، فإذا نظر يمينه ضحك، وإذا نظر قبل شماله بكى، فقال: مرحبا بالنبي الصالح وابن الصالح. وقلت: من هذا يا جبريل؟ قال: هذا آدم، وهذه الأسودة عن يمينه وعن شماله نسب بنيه، وأهل اليمين منهم أهل الجنة، والأسودة التي عن شمال أهل النار. فإذا نظر قبل يمينه ضحك، وإذا نظر قبل شماله بكى. ثم عرج جبريل حتى أتى السماء الثانية، فقال لخازنها: افتح. فقال له خازنها مثل ما قال الأول، ففتح. قال أنس: فذكر أنه وجد في السماوات إدريس وموسى وعيسى وإبراهيم، ولم يثبت لي كيف منازلهم، غير أنه قد ذكر أنه وجد آدم في السماء الدنيا وإبراهيم في السادسة. قال أنس: فلما مر جبريل بإدريس قال: مرحبا بالنبي الصالح والأخ الصالح. وقلت: من هذا؟ قال: هذا إدريس. ثم مررت بموسى فقال: مرحبا بالنبي الصالح والأخ الصالح. وقلت: من هذا؟ قال: هذا موسى. ثم مررت بعيسى فقال: مرحبا بالنبي الصالح والأخ الصالح. قلت: من هذا؟ قال: عيسى. ثم مررت بإبراهيم فقال: مرحبا بالنبي الصالح وابن الصالح. قلت: من هذا؟ قال: هذا إبراهيم. قال: وأخبرني ابن حزم أن ابن عباس وأبا حية الأنصارية كانا يقولان: قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: ثم عرج بي حتى ظهرت لمستوى أسمع صريف الأقلام. قال ابن حزم: وأنس بن مالك رضي الله عنهما قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: وفرض الله علي 50 صلاة، ورجعت بذلك حتى أمر بموسى، فقال موسى: ما الذي فرض عليك فرض على أمتك؟ قلت: فرض عليهم 50 صلاة. قال: فراجع ربك فإن أمتك لا تطيق ذلك. فرجعت فراجعت ربي فوضع شطرها، فرجعت إلى موسى فقال: ارجع إلى ربك، فذكر مثله فوضع شطرها. فرجعت إلى موسى فأخبرته فقال: راجع ربك فإن أمتك لا تطيق ذلك. فرجعت فراجعت ربي فقال: هي خمس وهي 50، لا يبدل القول لدي. فرجعت إلى موسى فقال: راجع ربك، وقلت: قد استحيت من ربي. ثم انطلق حتى أتى السدرة المنتهى فغشيها ألوان لا أدري ما هي. ثم أدخلت الجنة فإذا فيها جنابذ اللؤلؤ وإذا ترابها المسك. إمام بخاري قال: حدثنا عبدان، مالا عبدان يا بام حديثي، قال أخبرنا عبد الله، يتي عبد الله يا بام حديثي، قال أخبرنا يونس، يتي يونس يا بام حديثي، عن الزهري لك إمام الزهري، وحول السند. إمام بخاري canza makaranta. قال حدثنا أحمد بن صالح، أحمد بن صالح يا بام حديثي، قال حدثنا عنبسة، عنبسة يا بام حديثي، قال حدثنا يونس، يونس يا بام حديثي، عن ابن شهاب، daga ابن شهاب قال يجي قال أنس بن مالك، أنس بن مالك ياتي كان أبو ذر رضي الله عنه، أبو ذر الله قرا masa da ya kasance yuhaddithu, yana karantar da mu hadisi, anna rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, furija an saqafi baiti wa ana bi Makka. To kafin ko ina mu je, wannan hadisin ya sunan shi? Kun san hadisai suna da suna ko? Ya suna wannan hadisin? Hadisul Isra wal Mi'raj, hadisin Isra'i wal Mi'raj. Ina fatan fahimta. Yana daga cikin hadisan da ya kamata mutum masa kyakkyawan fahimta, saboda ga cikin inda source na wasu alkhairai da musulmi suka samu a rayuwa. Kun fahimta? Wanda ta kai akan yi tambaya, akan tambayi malamai wai da hadisi da ranar da aka yi mi'raji, ranar da aka Isra'i, da daren Lailatul Qadari, daren da aka saukar da Alqur'ani kenan ko, wanne fi falala? Kun fahimta? Wanne falala? Lailatul Qadari ko daren da aka yi Isra'i? Ina fatan fahimta. To malamai da irin Ibn Taymiyyah al-Harran sun bambance abubuwan guda biyu, suka ce bin nisba lin nabi sallallahu alaihi wasallama fa lailatul Isra'i afdalu indahu wa khairu inda. Abin ya falala ga manzala domin a wannan ranar ita ce ya gana da ubangijinsa gaba da gaba. Ina fatan fahimta. A ranar ya gana da dukkan waɗannan annabawa ayanan gashi ga su. Ina fatan fahimta. Wannan Allah ya mai wata girma da ba taɓa samun ɗan adam ya samu wannan girman ba. Da haka manzon Allah bai da wata rana da tafi mai wannan. Amma daren Lailatul Qadar kuma fa, wannan da manzon Allah da sauran duk musulmi sun ci gaje wannan. To su kuma musulmi da ba su je sama kuma wajen Allah ba fa, su kuma daren Lailatul Qadari shi yafi masu falala. Ina fatan fa da bin nisba lil mu'minina. Saboda mene? Saboda wannan alkhairi a rana aka sauka da Alqur'ani wanda muka kanta fihi hudan wa nur. Ina fatan fahimta. Aka shar'anta masa wasu ibadu, aka cittala masa gafara, Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, da dai sauran ibadu da abubuwa da aka sa wanda suka ce shafi ibadu da addinin musulmi. Ina fatan fahimta. Don haka bil haqiqa shine daren Lailatul Qadri a ga al'ummar musulmi ya fi daren Isra'i, amma daren Isra'i ya fi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da musulmi ma suna da nasu kasan a daren Isra'i, haka manzon Allah nashi kasan a daren Lailatul Qadri shi ma. Sai dai kowa hazzuhu ya fi a wannan ɓangare. Allah samu dace. Wannan hadisi ana ce hadisin Isra'i wal Mi'raji, wanda Allah ya ishara akan shi a ina? A cikin Qur'ani, subhanallazi asra Bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Ina fatan fahimta. Allah ya yaba sai da tsarkake kai, subhanallazi asra bi abdi. Tsarki ya tabbata ga Allah madaukakin sarki da kan shi yayi tasbihi. Allazi asra bi abdi, wanda ya tafiya da bawan nan nasa, lailan, cikin dare, min al-masjidil haram, daga masallaci mai alfarma Maka kenan, ila al-masjidil aqsa, zuwa masallacin al-aqsa, Baitul Maqdisi, wanda Yahuda suke occupying din, suka mamaye a yanzu ɗin nan. Linuriyahu min ayatina, dan mu nuna wannan annabi ayoyi mu. Annabi Muhammad da girma yake jama'a. Gaskiya muna godiya da Allah ya sa mu cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai ko ma ka ringa jin labarin annabi Muhammad ma da wannan abubuwan, wallahi akwai daɗi, akwai natsuwa a cikin zuciya. Kaga mutanen Annabi Musa, mutanen abin Hudu, wane duk ba su da wannan labarin, sai dai sama sama. Amma mu fa muna cikin al'umma shi ne ma fa. Kamar da faɗa kitabul hajji juma'a, mu ne na ƙarshe, mu ne na farkon shiga aljanna. Yana tafe muna biye da shi insha Allah ta'ala. Yana sa kafa muna sawan Allah yadda. Koko kai za ka kanka fatan ka shiga wuta ne? Ha ba malam. Ayin Allah ga mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga annabawa sai Ibrahim da Musa da Isa da Nuhu da sauransu. Sha Allah. Allah ka datar da mu dan rahamarka. Ba dan komai namu ba. Allah samu dace. To ku duba inda Allah ya girmama manzon Allah a wannan aya. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram. Ina fatan fahimta. Ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Allah ce linuriyahu min ayatina, min ayatina. Innahu mene? Eh? Innahu huwas samiul basir ko? Domin Allah mai jini mai gani da abin nan. Da kuma kuna fata ko fahimci wani abu. So dare ne da Allah ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dare ne da aka samu cakwakiya a cikinsa kuma. Mutane har yanzu ba su gushe ba suna cikin rudani a ciki. Amma suwa alladhina fi qulubihim maradun wa zaygun. Amma mu musulmi Ahlus sunna ba mu da wani rudani, ba mu da wani tantama akan wannan abu, ba mu da matsala akan hadisin. Da haka da manzon Allah ya dawo, kamar za mu zo mu ji an samu mene, har fa wanda suka fara musulunta imani bai ƙarfi a zuciya suka tasu ba, su ma aka suka ce kai mun yarda da komai amma ban da wannan maganar. Kamar da mu ji a dare ɗaya ne aka yi wannan tafiyar min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Allah sai da maka define distance din dan ka gane mu'ujizar Allah da girmama da Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin tsakanin masjidil harami da masjidil aqsa tafiyar kwana nawa ce? Tafiyar kwanaki ce, kilometers ne ba su gaza ɗaruwa ko kuma dubu da wani abu ba. Amma a wannan daren aka yi ta, aka je aka dawo. Ba fa jirgin sama ne da ake da shi ba. In yau ne mai sauƙi mutane su fanci abin sai a ce a ai yana minti 15 ta kai shi Lagos ta dawo da shi. Minti 15 ko minti 30 ya kai Lagos ya dawo zai iya yiwuwa. Amma a lokacin kawai abin da aka fi sani na hawa mafi gudu shine doki. To duk gudun doki ba zai je a dare ɗaya dawo a dare ɗaya ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Dan haka Allah ya faɗa, dan in ma za ka shakka kai ta yi, amma dai Allah ya bayyana maka linuriyahu min ayatina. Muna sani Allah ya yi wannan magana. Kai mai shakka ka je kai, amma dai kaga tazarar da aka yi. Haka annabi ta aka tafiya da shi cikin wannan daren. Ina fata an fahimci wannan abun. To ba wannan ya ban mamaki ba, shine annabi ya ce an taka da shi uruj, ya tattaka ya tattaka ya tafi har sama, har aka yi kaza aka yi kaza aka yi kaza aka yi wannan abun da aka yi. Da aka zo shi ne sai hankalin wasu kasa ɗauka. Dama su Abu Jahal ai an samu aikin yi, ko ba haka ba? Waɗanda dama neman wai mai neman kuka ne, sai aka jefe shi mene da kashin awaki, sai ɓara baki, wayyo Allah kun ga an fasa min kai. Ina fatan fahimta. Dama neman ina zai fake ya ɓata manzan Allah, ɓata da manzan Allah ya rasa. Yau sai ya ga wani abu wanda sai an natsu. Kun fahimta? Kawai sai fara ƙaryatawa nan da nan aka fara aje nan ai wannan ai wannan ai wannan. Masu raunin musulmi aka ce wasu sun shakka kuma.
Amma masu ƙarfi a cikin musulmi shakka bata kama su ba, irin su Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ƙara masa yarda. Dan da suka kama kara ɗaiwa cewa aje a ce to kun ji, kun ce Muhammad baya ƙarya, yanzu zai wa a ce a tashi daga Lagos a ƙafa, daga Zaria a ƙafa a je Lagos a dawo a dare ɗaya. Sai a ce me kace? A bar ku ji, daga a tashi daga nan a je Lagos a dawo a dare ɗaya. Sai ce ka ba zai yiwu ba. Ina fatan fahimta. Sai a ce to ba wannan ba, wata ma zuƙi ta mallan shine wai daga nan kuma an hau sama ma har sama ya je har wajen Allah, wai yana magana da Allah kamar mutum. Ka ina ba zai yiwu ba. Kai gaba ɗaya sai ruɗe kafirai, aka yi cincirundo aka zo wajen manzon Allah. Yau dai sun samu na yi, eh, an samu aikin yau. Ina fatan fahimta. Suka zo za su ƙura manzon Allah cewa to tun da ka je Baitul Maqdisi, dama sun san bai taɓa zuwa ba, bai taɓa zuwa ba. Suka ce bari su yi mai ƙoƙari, su sun je ya ba su describing na yaya Baitul Maqdisin yake. Ina fatan fahimta. Dabbobinsu na kasuwanci da aka je sun taho, ya gaya masa ina suke, suka ringa mai tambayoyi na ƙure. To amma tun kafin wannan tambayar ƙuran, dama akwai wanda ya dafa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Yana ga cin wanda ya tsaya masa a wuya. Yau da a ce duk faka-faken mutane ne ke tare da manzon Allah ma, abin da bai dame su sosai ba. Amma mutum irin Abubakar, babban attajiri wanda kowa na girmamawa a gari saboda mutuncinsa da muru'arsa, aka ce ko giya bai sha a jahiliya ba. A jahiliya ma da kowa ke shan giya tatil, Abubakar shi bai sha ba. Me yasa? Ce tana zubar da mutunci. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka abun na damun su kasance Abubakar yana kusa da shi. Kuma Abubakar saboda kimarsa, in za ku tuna, a haka ya jajjawo wasu manyan masu kima a garin. Kun tuna? Da ya musulunta zuwa je da Abubakar musuluntar. Akwai wane? Akwai Uthman bin Affan, shi ma ka san waye kuma, babban mutum dan manya attajirin gari kuma. Yau yana ba mutane bashi da kuɗi ka ji abin nan, kaga ba ka dole ka zira ido. Ina fatan fahimta. Akwai darasi fa a wannan hadisin fa. Sai mun gama za a fidda fa'idoji da yawa. Allah samu dace. Sannan sai wane? Wane? Abdurrahman dan Auf. Shi ma wane ne? Shi ma attajirin gari. Gani nan bari na. Az-Zuhri ko ba haka ba? Sai Sa'ad ibn Abi Waqqas. To shi Sa'ad dan manyan gida ne amma yaro ne a lokacin. Ina fatan fahimta. Amma dai dan manyan gida ne. Taba shi ko taba gidansu ne. Sai wa kuma? Talha ibn Ubaidillah. Shi ma dattije ne, Bataime ne shi ma, amma shi ma dattije ne mai girma mai kima a cikin kabilar Banu Taimin. Ina fatan fahimta. Sai Zubair ibn Awwam ko? Mutum nawa kenan? Mutum biyar. Sai wa akwai na shida? Sa'id bin Zaid An-Nawfali. Shi ma ba Quraishi ne. Wannan duk a rana ɗaya Abubakar je ka rito ma manzon Allah su. Kuma ka san ko faɗa da wayannan tattalin biyan wasu za su yi tsami kuwa. Ko ba haka ba? Yawwa, a ce a gari ne manyan masu kuɗin gari, masu shaguna, masu ɗaukan ƙwadugo, za ka zo gidansa ala gafa tarin ka dare, ina akwai noma, a ce ga gona kaza, je ka feɗe za a ba kaza, akwai gyara, to in ka faɗa da su wa zai baka aikin? Da haka abin na ba su haushi. Abubakar na har cewa suke ai shi wai Abubakar ne ma ya ɓata manzon Allah. Ka ji fa? Shikenan sai aka tafi Abu Jahl aka tafi. Rakeke, rakeke, an samu ki. Abubakar fito, fito, yau to ka ji mutumin naka. Kai ma ka da ka ji an yi tafiya da shi da daddare an je Baitul Maqdisi, har ya ga annabawa, har ya je sama yayi kaza, yayi kaza. Yau in ka ce gaskiya ke, to wannan mecece ita kuma? Wai su tsammanin sa Abubakar zai ce ai ka za a bincika ko? A'a, Abubakar zai ce na yadda. Suka ce me ce na yadda. Ba za ka yi tunani ba ce wani irin tunani kuma? Bayan na yarda da shi akan abin da ya fi wannan mamaki. Suka ce menene ca? Ne da ya ce shi annabi ne, Allah na ko mala'ika, balantana wannan maganar? Ai wancan ta fi mamaki. In dai kai da annabi Muhammad annabi ne, to ai kuma an gama da komai kenan. Ina fatan fahimta. Duk abin da ya kawo lazimi ka ansa kenan, dan ba abin da zai wanda ya wuce wannan kuma. Ya ce Allah na magana da shi daga sama, yana aiko mai ɗan aike. Kai da wannan, Dan ya ce kai sallah raka'a uku, kakka ci haram, kakka wani, zaka tsaya kana tantama akan wani abun ma? Ina fatan fahimta. Suka ce to ai wallahi ba sai da ba, ai wannan abu shine aka je aka taru za a manzon Allah ya kore. To initially state kaji abin da ya faru tun daga farkon zuwan Isra'i aka samu wannan turja turja din, aka samu wannan kaya kaya din a cikin wannan abu. Kun fahimta? Amma nisba ga mu musulmai, salaf sun kasance suna karanta da yayansu hadisin Isra'i da Mi'raji keke da keke. Suna tafsiri, aka samu yara ya haddace shi tsab da kaza kaza daga waje kaza sai kaza, ai a Isra'i ne aka yi kaza, a nan ne annabi ya ga kaza, a nan duk yara magabata duk suna haddace wannan abu. A lokacin da mu saboda rashin tarbiyya ta salafiyanci ta haifar mana sai ga mutum ya yi bai san tarihin musulunci ba. In ma za a game sai a game tatsuniya, sai a ba shi labarin yaƙin Tabuka. Ko ba haka ake mana ba? Yau ba za a ga maka haƙiƙan tarihin manzon Allah wanda ke ƙara haske da imani ba, don wallahi tarihin manzon Allah yana ƙara haske da imani da yaƙini. In dai kana kan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, san manzon Allah daga zuciyarka, san sabon manzon Allah daga zuciyarka, zaka ƙara yadda da Allah kana kan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi da salaf ba su wasa da shi ba. Sa'ad bin Abu Waqqas ke cewa kai kakku wasa da tarihi fa, hadihi ma'athiru abaikum, wannan shine darajar iyayenku. Zama suke suna musu karatu akan abin nan. Ina ma lokacin da muke yara da ake man tatsuniya gizo da koki, ina ma dai ba gizo da koki aka yi mana ba, amma na tarihin manzon Allah ne. To ita ma mai gizo da kokin bata sani, bata san tarihin manzon Allah ba, ko haka ba? Dama ko dai tsofaffi ne ko kuma amare ke tatsuniya a da, ko tsofaffi ko amare. Dama amare akwai farin jini, yara su ta zuwa. Yawwa, Allah shi kyauta. To salaf suna kula da wannan abun hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Isra'i da Miraji, suna karantar da ƴaƴansu da mata, abu ne normal. Don haka mu ba hadisin kula ƙwarai da gaske. Duk da malam bai haɗa shi a waje ɗaya ne da kamata ba, amma in ta kama lokaci ya ba mu, ko da ba zai yiwu zai ba dai gaskiya abin sai ya kai mako na gaba, sai mu zauna mu abin filla filla in Allah sauƙaƙe mana dama. Ina fatan fahimta. To wata mas'ala da ke faruwa a cikin gidan musulunci, sai aka zo ana tattaunawa, sai zama 'yan bid'a cikin mu'tazilawa. Kuna ji? 'Yan bid'a cikin mu'tazila da dangin su batattu sai suka yi inkarin ma hadisin Isra'i gaba ɗaya, cewa kwata-kwata ba wani Isra'i ma da aka, har izgilanci suke yi ma. Wasu ba su yarda da Isra'i da Miraji ba ma gaba ɗaya. Gashi fa Allah ya ka ishara a kansa, subhanallazi asra bi abdihi. To wasu kuma sai suka ce a eh su sun yarda da Isra'i din, ina fatan fahimta, da Miraji, amma ba sai da manzon Allah da gangar jikin shi tafi ba, a'a da mene? Da ransa ne ya tafi. Shi yana jikin na gida, amma ransa ne tafi. Wannan har hadisi an rawaito daga Nana Aisha da Abu Hurairah wane ne, amma hadisi ne mawdu'at, ba su tabbata ba. Ina fatan fahimta. Ibn Jauzi da Ibn Abd sun magana da Ibn Dabana Albani sun ce hadisi ne mawdu'at, hadisi ne da ba su tabbatar ga manzon Allah ba, cewa wai manzon Allah ran shi ne je ba gangar jikinsa ba. Ah to jama'a, in dare ne akwai mamaki ne? A yau ɗin nan kai ma shikenan sai kai mafarki yanzu nan ka kwanta, ga kanan ka je America, ka wuce Ingila, ka je kai umara, kai dawafi, ka dawo, ka auro ta kyakkyawar balarabiya, ka dawo da Najeriya ba. Ko ba haka ba? Akwai mamakin faɗa mutane an yi haka? A wani zai kansa mafarki. To amma abin da mamaki shine ka ce ka yi wannan abin da kanka a rai da ɗaya, a za a ce a ba yadda ba. Kun fahimta? Da haka ma cewa wai ran manzon Allah ya tafi kawai shi yana gida, ai wannan ba haka abin ke ba. Za mu zo mu je dalla dalla abin nan din. Don haka magana ingantacciya game da wannan magana ko hadisi ne ingantacce, shi wannan hadisi ne ingantacce, sannan kuma manzon Allah da kanshi ya tafi, ba wai mene ba, ba wai ransa ne kawai tafi ba, da ruhuhu wa jasaduhu suka tafi gaba ɗaya. Kun fahimci wannan abin ko? Sannan wannan hadisi ma a kauni fil Bukhari wa Muslim, yan bid'a ba su guje ba suna sukan hadisi cewa akwai ittirabi, akwai kaza, akwai kaza, waje kaza an ce ai a cikin yana ɗakin Ummu Hani aka Isra'il.
Ina fatan fahimta. Wani tura to an ce kuma yana ina, yana Ka'aba abin ya faru da shi. Wani an ce kaza, sai ce to kaga akwai maganu kenan wanda ba tabbaci. To amma duk abin da ja suke wannan magana ko rashin biyayya ga malaman hadisi ne. A wajen malaman hadisi suna da wani abu suke cewa aljam'u. Idan kaga zahirin hadisai kamar suna karo da juna, malamai suna kallon su carefully sai su haɗa su daidai, su ɗauko wannan hoton. Yanzu bari ba ku misali, fim da ake yi ai ba hoto ɗaya ba ne. Gutsuro nan za a ki nuna minti 2 ne kawai, can minti 3, can abin nan. Inda za a bai sai ka ce abin ya rikice, amma wanda yake producer ne ba san wa suke sa ba, in ya ɗauko sai ya jajjero sai ka abin labarin ya tashi daidai. Ina fatan fahimta. Mutum ne sai aka ce wani ai mutumin Zariya ne, ɗan Tudun Wada. Akwai bambanci? Sai ka ce ai Zariya cikin can kuma ɗan Tudun Wada. A'a, Zariya ina take? A Tudun Wada take. A Tudun Wada ina take? A cikin Zariya take. To babu saɓani. Me ya kuma ka an ce maka ma bazan fare ne? To duk wannan ba ka yarda cewa kasance shi bazan fare, kace cewa shi ɗan Zariya, ɗan Tudun Wada, duk ba saɓani. Sai in ka ga dama ka sa kanka cikin saɓani. Domin ta yi baban shi ne taso daga Zamfara. Malaman zai ce to ai kasance shi bazan fare asalin origin ɗin shi ne daga Zamfara. Da ya zo kuma ya zo Zaria, amma a Tudun Wada suka yi gida. Da zaka daga Zamfara za a ce wani yana Zaria, ba za a ce yana Tudun Wada ba. Na fata kuma so ba rikici, su ne kawai suke ƙirƙiro abin sai su sa saboda ba sai da ba. Imam Ibn Khuzaima, Imam al'umma ke cewa in dai hadisan manzon Allah suka inganta, ba guda biyu masu karo da juna. Karo na haƙiƙa sai dai a zahirin ka kai mai kallo. Amma in ka ce akwai, Ibn Khuzaima ce ka zo ni zan gaya maka ya hadisan nan suke. Ina fatan fahimta. Al-Imam Ibn Qutaybah ad-Dinawari shi littafi musamman saboda irin waɗannan 'yan bid'a zindiƙai da aka samu a lokutan nan, yana nuna maka hadisai kaza ake cewa suna karo da juna, ce sam ba karo ba ne, ga inda suka nufa. Hadisai kaza da 'yan bid'a suka ce suna karo da juna, ba haka ba ne, ga inda suka nufa. Ka je ka ɗauki littafin Ta'wilu Mukhtalafil Hadith. Ta'wilu Mukhtalafil Hadith juz'i guda ɗaya ne kawai. Ga Imam Tahawi kuma Mushkilul Asar, ga sauransu nan. So hadisan manzon Allah sun tabbata ba cin karo da juna. Don haka hadisin Isra'i masu fi qulubin zaigu ne suke cewa akwai wane ne akwai wane ne, amma malamai sun tabbatar da hadisi ne garantin gangare kai, ba wai hadisi zalla hadisi ba, cewa suke ma ya kai haddin mutawatiri, saboda akwai sahabbai kusan 20 waɗanda suka rawaito hadisin Isra'i da Mi'raji. Jama'a na fata an fahimci wannan abu. Allah samu dace. To wannan shine shimfiɗa game da wannan karatun wannan hadisin. Za mu ɗan fassara abin da malam ya kawo nan, in ta kama mu kawo shi cikakken shi a nan gaba, sai mu kawo shi ko a can baya da malam ya kawo shi. Allah samu dace. To kun ga farkon hadisi yake cewa Abu Dharr yana ba mu hadisi cewa furija an saqafi baiti wa ana bi Makka. An buɗe, at-tafrij shine budewa. Kenan sai da aka buɗe gidan. Wannan kuma ta ƙarin mu'jiza ce ita ma. Kamar ginin sai a ce an buɗe an shigo, kuma bai ruwa bai zo kuma ya koma ya haɗe. Wannan duk wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Ina fatan fahimta. An buɗe rufin gidana wa ana bi Makka, annabi ce ina garin Makka. To kun gane ce saqaf baiti. To kuma ruwa ta ce yana gidan Ummu Hanifa da shi da Hamza da Abbas. Ina fatan fahimta. To kaga saqafu baiti sai yi mai ne kenan. Baituhu ya faɗi baituhu ne binisba zuwa ga ya je gidansu Ummu Hani, ƴar uwar shi ce Ummu Hani, ƴar gidan Abu Dalibi, yarsu Sayyidina Aliyu. Sai je gidanta, a can abin ya faru da shi. To kuma aka ce bi Makka, an zo da shi rijiyar Zamzam, daga nan kuma aka ɗauko shi aka zo Zamzam ɗin aka wanke a masallaci. Ka kenan abin ya fara daga ina? Daga ɗakin Ummu Hani, inda maza Allah ya fassara shi sunan gidan shi. Ina fatan fahimta. Sannan ya tike a ina? A masallaci mai alfarma, anan aka yi operation ɗin zamu zo mu je. Sai ce fa nazala Jibrilu, sai mala'ika Jibrilu ya sauka alaihi salam, fa fariha fa faraja sadari, anan ma mala'ika sai ya buɗe ƙirjina. To tafrijus sadar game da manzon Allah ya faru kala biyu ne.
Ya faru lokacin yana kiwo, yana ɗan ƙarami, mala'ika zo kama shi, mala'iku suka zo suka kama shi. Za ku tuna tarihin aiko? Aka kwantar da shi, aka tsaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka cire rabon shaidan kaza, aka jefar, aka wanke, aka maida. Sabai suka ce suna ganin wannan operation ɗin alama a ƙirjin manzon Allah. Amma duk da haka su Jahiz, wani ba mu'tazile da izgilinci yake yi akan wannan abu. To wannan na farko kenan a ƙarami. Bayan yana girma, sannan sanda zai tafi sama, za a tafi da shi an sauƙi ne wannan malaka ya zo buɗe ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce summa gasalahu bima'i zamzama, sannan manzon Allah ya wanke ƙirjina da ruwan zamzam. Eh, ya wanke ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne da ruwan zamzam, ruwa mai albarka. Summa ja'a bi dastin min zahabin, sannan sai ga mala'ika zo da wata tasa. Damar kake ta tasa ba larabci ne, ba haushe gigiya ya zama nashi. Tastin, tasa, bai bambanci kenan. Shine zo da wata tasa, ma'ana dan fafakakken kwano kamar fanteka haka, mumtali'in hikmatan wa imanan, wanda ita wannan tasa cike take da hikima, cike take kuma da imani, gazgatawa. Fa afragaha fi sadari, manzon Allah ya ce malaka sai ya kwarara wannan, ya zuba wannan haske na imani da hikima a cikin kirjina. Summa atbaqahu, sannan sai mai ya rufe ƙirjin. Wannan special assignment za a je kenan. Ka san a gidan soja ma in za a tafi wani aiki na musamman ya ake yi? Ba ana ba da wani orientation da wani training da abin nan da abin nan ba? Eh, ba shine workshop ba? Yawwa. To za a tafi sama, to ba zai tafi da irin wani yinin ba sai an ba da wani operation tukuna. Saboda ko tafiyan kan fa a ce a taka zu sama ko jirgi kawai san da yake wannan sama sai kaji kaman kan cikin ka zai zube. Ko ba haka ba ne? In yana tashi din zai kaji wata duniya kake ciki, ballantana sama. Kuma Allah ya mana bayan cewa duk wanda ke hawa sama zai samu kunci da nauyi a kirjinsa. Kurkanta suratul an'am, inda Allah ke ce mene? Ka annama yas'adu fis sama. Me farkon ayan ma? Mayrullahu bihi khairan yashrah sadahu lil islam wa yaj'al sadrahu dayiqan harajan. Wanda Allah nufi batar da sai sa kurjin shi mene? Dayiqan, kuntatacce, harjan, cikin damuwa. Yadda kafiri yake wanke batacce, duk ko kaga suna dariya, suna ƙwallo, suna Olympic, zuciyarsu a kuntace yake. Kuna fahimta? Cikin damuwa suke. Wannan sifar da Allah ya sa kafirai kenan. Shi sa wallahi in dai suka zauna mu sai suna mamaki su ga mutum da yana sai da yalo, yana da mata kwara biyu da ya guda takwas. Sai sun ga ya ake wani bai mutu ba yake rayuwa. Ina fatan fahimta. Saboda su a wajen su dole ya tsinci kanshi a wannan sifa, shikenan ya shiga uku, ya lalace. Sai su gaishe yana ta dariya, kuma a kira sallah ya dan tara yalin gefe kawai shi kenan, kuma yana alwala zai je sallah, har da na fulfuli kuma ya wuto kai magana ya ce alhamdulillah. Ka barar da yalin kuma ya ce ya gode Allah, babu komai, Allah ne kaddara. Wani ake sai musulmi. Ina fatan fahimci wannan abu. Allahu akbar. Allah mun gode maka da kai mu musulmi. Allah kashe muna musulmi masu imani da kai. Ina fatan fahimci wannan abu. To amma wanda Allah ya sa mai bata, wanda Allah ya kaddara mai bata, ya ja'al sadarahu dayyiqan, sai sa kurje sai zama kuntatacce, harajan, cikin damuwa. Sai Allah ce to in kana so ka gano, in ka taba hawa sama ka je ka kwatanta, shine ka annama yas'adu bi sama, mutumin da yake hawa sama zaka da ƙara saman shi daga lokacin da yake samun ƙarin kunci da nauyi a ƙirjinsa. Ina fata an fahimci wannan abun. Da haka wanda ke hawa sama yana da wannan abun, ko masu hawa dutsen nan zaka suna cikin irin wannan matsaloli din. Wasu su dawo ba sa rayuwa mamantin ba. Masu hawa mene? Ko lifta in baka saba ba haka take ko? Da kawo in fa wani bakon hawanta ne ma sai ga sai ya kakkama wani abu haka kamar zai. Ina fata an fahimta. To haka Allah ke sa masa abun nan. To kuma kana nesa ne gravity na raguwa, nauyin ƙirjin abuwa na damuwa. To shi yasa sai Allah ya sa aka zo aka yi wannan aiki ga manzon Allah, aka wanke ƙirjin, aka yi falmita, aka yi mai shirin da zai ɗauki wannan tafiya ɗin. Allahu akbar. Shi ke cewa summa Akhadha bi yadi, sannan sai mala'ika Jibril ya kama hannuna, fa araja bi ila sama, ya hau da ni zuwa sama ta ɗaya. Kun fahimta? Falamma na ce muku wannan ba cikakkiyar waya bace, za mu kanta ta ne saboda ka kasa kawai ɗauka. Falamma ya ce falamma ja'a ila sama'i duniya, da mala'ika Jibril zo sama ta duniya, ma'ana sama da muke ɗaga kai muna hangowa sama, ba wai giragizai ba, wannan sama ina fa jihar da muke kallo ɗin nan, ai za ga rufi haka ko, kamar da Allah ke cewa ga nan Allah ya sa mana sama bi ghairi amadin tarawunaha. Allah ya sa ga sama nan muna kallon ta babu wani ginshiki da ya tare ta, sabanin gine-gine mu na mutane. Yanzu wannan ɗirka ɗirkan ginshiƙan dan wannan gini ya zauna ne, amma ta Allah babu. Ina fatan fahimta. Kuma Allah ce ka kalla in zaka iya kallo so biyu a lokaci ɗaya, su marji albasar karratai ne, in zaka iya kallo so biyu so ɗaya, ko ba zai yiwu ba. To amma zaka iya so biyu a lokaci ɗaya, idan ka zai dawo khasi'an ne, ba zai taɓa ganin kalal ko wani abu a sama ba. Ina fatan fahimta. To wannan saman ce da muke kada aka je, ita ce sama'ud duniya. Annabi ya ce da aka je zuwa ga wannan sama ta duniya, qala Jibril khazini as-sama, sai mala'ika Jibril cewa masu tsaron ita sama din, wato sojojin da aka tsare kan wani abu na wani ya gifta wajen. To Iblis ma ya sa wannan dokar, ballantane Allah madaukakin sarki. In ka je ba mu da triangle kana wucewa, ba wanda sai je ya keta ba mu da triangle. Haka ne ko ba haka ba? Eh, to shi sai ce iftah, malaka ce buɗe mana ƙofa. Qala man hadha, sai ce waye ke neman buɗe ƙofa? Qala sai ce hadha Jibril, ce mala'ika Jibrilu ne alaihi salatu wassalam. Qala sai ce ma'aka ahadun, tare da ka akwai wani? Qala eh, ma iya Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace eh, a tare ne akwai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Qala sai mala'ikan ce sai ce a ursila ilaihi. To a nan ne malamai suka ce fasara bi ursila ilaihi, ce an aika ya zo ya shigo ne, tambaya kenan. Ina fatan fahimta kenan. In ba aika aka yi ba to sai an samu kwaman dan ba a ba da izini ya wuce ba a wannan faskin, ko kuma ce ursila ilaihi, abun har ya kai ga an aika mai ya zama annabi. Ina fatan fahimta kenan. Suna labarin zai zama annabi, sannan kuma shine annabi na ƙarshe, daga shi kuma duniya ta ƙare kenan. To shine ko dai zama ta'ajjub ne ko kuma isti'izani ne kenan. Ursila ilai, an aika masa ne zo, ko kuma kai har lokaci yayi an aika masa da zo. Qala na'am, mala'ika Jibril ce ƙwarai kuwa. Faftah, ka buɗe. Falamma alauna samaa, lokacin da muka haura ita sama din, a idza rajulun an yamini aswidatun wa an yasari aswida, sai ga wani mutum a dama da shi akwai duhun jama'a. In an ce aswida shine duhun jama'a, cincirundan jama'a. Ina fatan fahimta. Akan ce ra'aitu sawada fulanin, na ga kaman wani a waje kaza ko ino wani, duhun wani. Ina fatan fahimta abun. To nan ya ce idza rajulun an yamini aswida, sai ga wani mutum a damansa akwai cincirundan jama'a. Wa an shimali, haka ne ko? Yawa, wa an shimalihi as wa an yasari aswida, hagu da shi akwai cincirun da jama'a. Fa idza nazara yaminahu, fa idza nazara yaminahu dahika, idan mutum ya kalli damansa sai dariya. Wa idza nazara qibala shimali baka, idan ya kalli ɓangaren hagunsa kuma sai kuka. Wa qala sai ce marhaban bin nabi salih, ma dalla, barka da wannan annabi na gari, wa ibn salih, da na gari irin albarka. Ina fatan fahimta. Qultu ni annabi Muhammad sai ce, sai na ce man hadha ya Jibrilu, ya Jibrilu, wannan wane ne ke kuka ya kalli dama ya haƙu kan ya kalli dama ya dariya? Qala sai ce hadha Adamu, wannan shine Adamu kenan. Kenan a ranar manzon Allah ya fara ganin annabi Adam ido da ido tukuna, domin da ya gabata ya gan shi to kaga da ba zai abin nan ba. Sai ce hadha Adam, wannan Adamu ne. Wa hadhihi al-aswida an yamini, wannan mutanen da gani a damansa, wa an shimali hagunsa, nasamu bani, rayukan ƴaƴansa ne. Fa ahlul yamini minhu ahlul janna, mutanen ɓangaren daman daga ci su ne ƴan aljanna. Wal aswati lati an shimalihi ahlun nari, ɓangaren jama'a kuma da gani a ɓangaren hagunsa kuma su ƴan wuta ne.
Da haka yana farin ciki da bin aljanna, yana damuwa akan ƴan wuta shiga wuta. Fa idza nazar qibla yamin dhahika, idan ya kalli ɓangaren dama ya dariya, wa idza nazar qibla shimali baka, in ya kalli ɓangaren hagu sai ya kuka. Ina fatan fahimta. To wannan nan za mu tsaya, lokaci ya ƙure insha Allah. Allah kamar sai summa arjabi Jibrilu hatta ata sama as-saniya. Abu da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana bain ma'asiyatika. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharna ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.